Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Mrs. Jemon Home. Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dr. Laila kashi na 14, tare da ni mai gabatarwa Mama Aslam, a sha sauraro lafiya. Waiwaye shine adon tafiya. Haka yake domin shi ke ɗauke da warwararrun lamuran da suke cikin duhu a labarin Dr. Laila. Kana mu ɗora da tufkarsu. Salsalansu daga magajin gari ne domin wanda ya haifi kakansu ya riƙe sarauta tsawon shekaru 25. Bayan ya rasu aka so bawa kakansu wato Shehu Usman, wanda shine mahaifin iyayensu maza. Ya ƙi amsa saboda tun bayan rasuwar yayarsa, wata sanadin rasuwar nata guba aka zuba mata abinci ta mutu. Ana ɗaurin aure. Sai ya sanya wa ransa cewa ba zai taɓa sarauta ba, haka iyalansa sai in bayan ransa, domin ya ajiye mutuwar ta duk hamayya ce na sarauta, domin za ta auri ɗan sarki da ke mulki a lokacin. Ita ma wata rana za ta iya haifar sarki, shine dalilin kashe ta. A bisa wannan sanadi ya bar gidan ya tafi ƙaro ilimin addini, inda ya dawo da tarin ilimi wanda jama'an gari da sarauta suka ga cancantarsa na hawa kujerar mahaifinsa. Amma ya ƙi aminta da haka saboda tsoron sharrin 'yan uba wanda suke gaba da shi. Yana kallo aka cilla sarautar wani gidan saboda yayyunsa ba su cancanci hawa matsayin ba kamar yadda shi ya cancanta saboda mugun halinsu. A bayyane take ba wanda ke jin daɗin su daga jama'a gari har zuwa dangi. Akan yi ƙorafin su sun fiye girman kai da take gaskiya akan ƙarya, domin kuma mahaifinsu ya sha wuyarsu, wanda ya samo asali ne sakamakon yawan ambaton kyawawan halayen Shehu Usman, inda kan yi musu misali da su koyi da halinsa, su guje wa hassada da ƙyashi domin na cinye kyawawan ayyuka. Amma maimakon su hankali sai suka kuma haɓaka tsanarsu ga ɗan uwansu wanda a lokacin yana can neman ilimi bai san abin da ke faruwa ba. Bayan ya dawo suka ƙara ɗaura tsanar shi a kan shi, gani ya ƙare musu ta kowane fanni, ilimi da kuɗi, domin yana karatu yana sana'a wanda ya taimake su aino wurin tafiyar da rayuwarsa, domin bai taɓa jiran sai Abba ya yi masa wani aike ba. Bayan naɗin sarautar da sati ɗaya sai kuma mai martaba sarki ya aiko da Shehu Usman takardun amincewa da ya zama limamin babban masallacin Juma'a a masallacin Idi. Haka ya gina masa wuri a cikin masarautar inda zai dinga koyar da manyan mutane karatun addini, irin masu sarauta da muƙaman gwamnati. Sannan duk shekara shi zai riƙa yin tafsiri a cikin masarautar, tamkar yadda mahaifinsa yake gabatarwa a zamanin rayuwarsa. Wannan bai Musa ba, ya amsa saboda burin mahaifinsa ne ya zama magajinsa ko da bai yi sarauta ba. Sai dai wannan mukamai da sarauta ta bashi ya kuma haddasa gaba tsakaninsa da wanda suke yan uba, musamman lokacin da babban malam mai faɗa a ji Sheikh Abdulnasir ya bashi auren ɗiyarsa Aishatu. Dan lokacin bai yi aure ba, domin aure shine matakin cika kamala. Don haka malamin ya ga dacewar yi masa kyautar mata. Sati na zagayowa aka ɗaura masa aure da matarsa wacce ba su san kalan juna ba, amma saboda biyayya suka amshi lamarin da hannu biyu, suka zauna da junansu lafiya, ba wanda ya taɓa jin kansu. Duk yadda yan uwansa suka nuna baƙin cikin su a kansa, Shehu Usman biye yake da su sau da ƙafa, domin yakan ce komai suka yi masa baya da wanda suka fi su a duniya da lahira. Mahaifiyarsa kan mara masa baya akan wannan hali nasa mai kama da na mahaifinsa. Sai dai matarsa bata kai shi haƙuri ba, duk da tana diyar malamai, amma ba ta barin ta kwana, shi yasa matar Musa suke shagar shiga sabgarta. Hakika zuwan ta gidan ya janyo Shehu Usman da mahaifiyarsa daraja, domin a baya su da wafi duk ɗaya ne akan lamuran gidan, sai a ci a suɗe ba su da labari, sai bayan an gama suke samun labari. Amma a yanzu zuwan Aishatu komi ya canja. Surukan gidan suna zuwa gaishe da inna yan biyu, duk da ba kullum suke zuwa ba, saboda sun ga Aishatu na zuwa dukkanin sassan gidan tana gaida su. Wannan ne yasa iyayen suka soma jin kunyarta har suka sanya surukansu na zuwa sashinta suke gasar da inna. A haka rayuwar Shehu Usman da matarsa Aishatu ya ci gaba da tafiya cikin hassada na yan uba, domin shi kaɗai ya saura cikin yayin mahaifiyarsa. Duk sauran sun rasu, wanda wasu ba su amsar suna, wasu kuma da sun taso suke mutuwa. Shi yasa ya maida matarsa da mahaifiyarsa abokan shawararsa. Tunda yan uwansa sun ware shi, ba sa son yana shiga sabgarsu, sai shi ma ya bi shawarar matarsa ya kama su gam ya riƙe, suka zamo abar ɗebewa juna kewa. Sai dai dukan suka nuna masa kulawa akan idanun jama'ar gari gudun sa'irinawa. Aisha ta haifi yaronta na farko mai suna Abubakar da wata 2 inna yan biyu ta koma ga Allah. Sai Shehu Usman ya ƙara riƙe matarsa, wanda ita kuma ta zame masa inuwa mai kare rana. Abin da ya kamata ya yi ne na kare martabansa, ita take yi kai tsaye, saboda shi mai sanyi ne, musamman ganin inna ta rasu ya zama maraya, sai sanyin halinsa ya kuma ninkuwa akan da.
Aishatu kam mai zafi ce, san ba ta ɗaukar raini, sai ya zama suna shakkan taɓa shi. Hatta kuwa da yayyunsa maza da mata suna tsoron kalaman bakin Aishatu wanda yake mai taɓa ruhi, kuma cikin siyasa take aiwatar da shirinta. Bayan wasu shekaru sashin Shehu Usman ya zama cike da yaya, domin Aishatu ta haifa masa yara bakwai, maza biyar, mace ɗaya, amma ɗaya ya rasu. Biyar ke raye: Abubakar Baba Alhaji shine babba, sai Umar wato Abba, sai Usman Baba Ƙarami, sai Abdulwahid Dadi, sai Auta Fatima Batul. Samun wannan zuriya ya taimaka wurin ɗaukewa Shehu Usman hankali ga lamarin 'yan uwansa, sai duk yadda ya ci burin rayuwar da yaransa Allah bai nufa ba, domin a lokacin da Abubakar ya kammala secondary school, Shehu Usman ya koma ga mahadaccinsa, wanda faruwar hakan ya dakushe kaifin Aisha ta koma mai sanyi. Lokuta da dama zaka same ta zaune shiru, ta tsura wuri ɗaya ido, ba komai take nunawa ba, sai da ta ga Baba Auwalu, babban yayansa Shehu Usman, ya fito daga ɗakin mijinta yana share gumi. Barinsa ɗakin da 'yan mintoci ta shiga ta sami mijinta matacce. Ba tsoron kada wani abu ya faru gare ta yasa ta tsuke bakinta akan lamarin ba, sai dan yaranta, saboda ta san tana fasa zancen Abdulwahid zai ɗau mataki, duk da shi ne ƙaramin su, amma ya fi su zafi da kare martabar mahaifinsa. Lokuta da dama takan kira sa da magajinta. Lamura sun kazanta bayan rasuwar Shehu Usman, domin Baba Auwalu ya hana mai komai na marigayi, ya ce gadon su ne na wurin mahaifinsu, ya hana musu. Abubakar ya so yin magana, Hajiya Aisha ta hana shi, ta ce wanda ya tara dukiya baya nan, komai na naɗewa idan inda ya tafi su ma za su tafi. A nan bai da ikon musanta zaluncin da ya aikata. Abu ɗaya Aisha ta aikata wanda take ganin shine matsala a tsakaninta da dangin mijinta, shine neman 'ya'yanta da ya gina mata wurin da za ta koma da iyalinta don samun rayuwa mai inganci. Bayan kammala gidan ta haɗa kan 'ya'yanta ta koma inda wuri ne babba wanda marigayi Shehu Usman ya mallaka domin iyalinsa. Aka ɗiba daidai aka gini wanda a yanzu ya zama estate inda iyalinta ke zaune kansu haɗe. Wurin ya tsira daga handamar su Baba Auwalu, saboda ba san labarinsa ba, kuma har yau ɗauka suke yi kawai Kawu Aliyu yayan Aishatu shi ya mallaka musu wannan lamarin. Shi ya mallaka musu wannan lamarin shine ya janyo mafarin tsanar da Hajji Aisha take yi wa Baba Auwalu, wanda ta ce wa Mahi a yanzu ta fi tsanarsa akan Auwalu. A page in baya da muka wuce. Abubakar shine ya gaji mahaifinsa wurin ilimin addini, domin tunda mahaifinsa ya rasu ya ajiye karatun boko ya fantsama neman ilimi kamar yadda mahaifinsa ya sauran 'yan uwansa suka mai da hankali a duka biyun, inda masarauta ta ɗauki nauyin karatunsu har zuwa matakin kammala digiri. Alhamdulillah sun sami ilimi daidai misali, inda yayansa Abubakar ya zama hamshakin malami, kuma shi ya maye gurbin mahaifinsa wurin koyar da littattafan addini da yin tafsiri a watan Ramadan. Sun yi aure su uku rana ɗaya, inda suka auro matayensu daga garuruwa da mabambanta. Duk suka tare a sabbin gininsu wanda ƙaninsu Abdulwahid ya jagoranci gina musu da kuɗinsa, wanda sanadin kiwon kaji da zabbi Allah ya albarkace shi da samun dukiya mai yawa, domin shi tun yana ƙarami yake da son neman na kansa. Shi yasa ya yi karatunsa akan kasuwanci, wanda Allah ya sanya masa albarka a lamarin ya kere sa'a. Bayan shekara 2 da aurensu aka yi bikin Auta Batul, inda aka kai ta Nasarawa Estate, domin a can mijinta ke aiki, wanda ya kasance ɗan kawunta Aliyu. Abdulwahid ne ya ƙi aure don ya ce sai ya gina gida na kece raini. Haka ko ya faru, domin ba jimawa ba ya sayi wani fili babba da ke kusa da gidajen 'yan uwansa, ya soma gini, inda ya fitar da gate ɗinsa daban, sai ya buɗe ƙofa mai girma wanda zai sada shi da gidan 'yan uwansa tare da sashin mahaifiyarmu kai tsaye. Sannan a gefe ɗaya yake mallakinsa a cikin gidan ya gina ɗakuna wanda ya ce na yaransu ne, inda 'yan uwansa ke tai masa dariyar shiriritansa, yayin da hajiyar su ke yaba masa tare da bashi ƙwarin gwiwa akan dukkan manufan shi na alkhairi. Bayan kammala ginin gidansa ya auro matarsa Hafsat, wacce suka jima tare. Ita ɗin ɗiyar mai gidansa ce, ba ta da matsala sam, ita ce jigon haɗin kan matan, domin duk da mijinta ya fi nasa abin hannu, hakan bai sa ta ɗauki kanta wata ba, bata nuna ba ɗaya suke ba. Wannan hali ya janyo mata ƙarin farin jini a wurin yayyun mijinta da matansu tare da mahaifiyarmu. Kowa yana son ta yana kuma ganin girmama lamarinta. Bayan wasu shekaru Allah ya albarkaci zuri'ar Shehu Usman da zama runduna suka ƙara yawa da cikar kamala, domin sun gogi wurin tarbiyya ta kowane fanni, sai abin da ba a rasa ba. Dan an ce komai kyawun ka ba ka rasa tawaya ta wani sashin ba da kai baka sani ba. Muhammad Mahi da Ramla yaran Baba Alhaji ne da Umma. Saifuddin Saifullah 'ya'yan Abba ne da Ummi, wanda suka kasance 'Yan biyu masu kama ɗaya, amma bambancin hali yasa ake gane su. Ishak da Rahama 'ya'yan Baba Ƙarami ne da Mama. Laila kuwa diyar Daɗi da Momi. Mahi, Saifullah, Saifuddin da Ishak tare suka taso domin duk a shekara ɗaya aka haife su, amma Mahi ne babban su. Laila, Ramla da Rahama su ma a tare suka taso. Laila ta girme su da watanni. Su Mahi sun ba wa su Ramla shekaru kusan 9 domin tun da aka haife su sai haihuwan ta kuma duk in an haifa ba sa tsayawa, ko da an sami ciki sai a yi ɓari. Hankalin Hajiya tashi domin jama'an gari sun so mu alakanta lamarin da maita, inda Baba Awole yake yadawa cewa Hajiya ce maiya, gashi nan tana ta cinye jikokinta. Mahaifinta Sheikh Abdul Nasir duk da ya tsufa amma ya tsaya akan lamarin da roƙon Allah, sai ga cikin amincin Allah komai ya zamo tarihi. 'Ya'ya suka cika gidan Shehu Usman wanda ake wa laƙabi da sabon gidan magajin gari, domin har yau suke da wannan martaban sama da tsohon gidansu. Yaran sun taso da son juna inda baka gane ɗiyoyin waye su, domin duk inda ka shiga hidima ake da yaro, babu nuna bambanci, musamman fat ɗin Daɗi, saboda Mommy ma mai son yara ce ainun. Takan ɓata lokacinta domin jin matsalolinsu duk ta magance musu ba wanda ya sani. Mahiya ta so a gidan tamkar ɗan cikinsu domin tun da Daɗi ya yi aure ya dawo wurinsu saboda shakuwarsu da juna na daban ne da sauran yara, amma dukkansu Daɗi na kula da su kuma shi ke yi musu komi bai bambantawa. Wannan dalilin zaman Mahi a hannunsu ya sa Momi take masa alkunya da Daɗin Muhammad. Lokacin da aka haifi Laila sai Saifuddin ya kwaso kayansa ya tare a gidan saboda Laila dan ya ce kanwarsa ce ba na kowa ba. To a wannan lokacin ne aka soma rigima tsakanin Mahi da Din, saboda Mahi kan hana Din ɗaukar Laila, yayin da ita kuma ta fi sauraron Din saboda yana bata lokacinsa, bai taɓa gajiyawa da rigimarta ba. Har fitsari takan yi masa a jiki bai damuwa, sai ma ya ta murna, yayin da in ta yi wa Mahi zai murɗe mata kunne. Idan ta soma kuka shi ma dai ya fara yana bata haƙuri. Idan Din na wurin ya rama mata, inda za su rikice da dambe sai Momi ta tsawatar musu suke rabuwa. In kuwa a gaban Hajiya ce suka soma dambe, zama take gyarawa ta yi ta bin su da kallo cikin yabawa jarumtarsu, domin ba wanda ke iya kai ɗaya ƙasa har su gaji su rabu da kansu. Lokuta da dama takan kira su da 'yan kokawa, wanda sunan na ba su haushi. Ita kuma tunda ta fahimci ba sa son suna sai ta riƙa kiransu da shi, wanda hakan ya taimaka sun rage yin damben a gabanta, amma rigima kan ba abin da suka rage akan Laila. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.